Wasu muhimman abubuwa guda huɗu da ya kamata ku sani game da dakatar da Emefiele da Tinubu ya yi daga CBN. An bayyana wasu muhimman abubuwa guda huɗu wanda ya kamata a ce kun sani game da dakatar da Emefiele da shugaban ƙasar ya yi daga CBN ɗin. Ku biyo mu sannu a hankali, za mu kawo muku waɗannan muhimman abubuwa guda huɗu. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da dakatar da gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele sati 2 bayan fara mulkinsa. Dakatar da Emefiele da shugaba Tinubu ya yi ta yi wa 'yan Najeriya da dama daɗi, waɗanda da yawa suka nuna hakan a shafukan sada zumunta da kuma majalisu daban-daban na zaman mutane a garuruwa. Sai dai akwai wasu manyan abubuwa da ya kamata ku sani game da dakatarwar da aka yi wa tsohon gwamnan na CBN. Babban dalilin da ya sa mutane suka yi farin ciki da dakatarwar da aka masa shine saboda irin wahalhalun da tsarin sauya fasalin kuɗi ya janyo wa 'yan Najeriya, wanda kuma Emefiele ne ya zo da shi. Emefiele ya zo da wannan tsari ne watanni 2 gabanin yin babban zaɓen shekarar 2023, wanda wasu ke ganin hakan na da alaƙa da siyasa. Ga abubuwa nan guda huɗu za mu lissafa muku wanda ya kamata ku sani game da dakatarwar ta Emefiele. Abu na farko shine Godwin Emefiele ya sa 'yan Najeriya siyan kuɗi da kuɗi. Bayan ɓullo da fasalin sauya kuɗi da ya yi, kuɗin Najeriya sun yi ƙaranci a hannun al'umma, wanda hakan ya tilasta wa mutane biyan maƙudan kuɗaɗe kafin su iya samun kuɗin da suke buƙata. Wasu masu sana'ar cirar kuɗi ta POS sun bayyana wa Legit Najeriya Hausa cewa suna biyan maƙudan kuɗaɗe wajen samun kuɗi daga hannun 'yan kasuwa, wanda hakan dole ya sa suka ƙara cajin da suke yi. Sai abu na biyu, 'yan Najeriya sun gaza sarrafa kuɗaɗensu. A lokacin sauya fasalin kuɗin, yawancin 'yan Najeriya sun sha wahala wajen sarrafa kuɗaɗensu. Ba iya kuɗaɗe na takarda ba, har waɗanda ke cikin asusun ajiyar banki sun ringa bayar da matsala kafin mutum ya cire su. Sai abu na uku, ana gudanar da bincike a ofishin Emefiele. Bayan dakatarwar, an samu rahoto cewa jami'an tsaro na farin kaya sun kama gwamnan CBN ɗin, kamar yadda shafin jaridar Punch ya rahoto. Wata majiya a hukumar DSS ta bayyana cewa, "Eh, ku sa ran an kama shi, ya kamata a ce an kama shi, amma gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ba shi kariya. Yana da tambayoyi da yawa da zai amsa, saboda haka ba za a bar shi ya fita ba ko kuma ya fece daga ƙasar." Sai abu na huɗu, ta yiwu dakatarwar ta Emefiele ba ta cika sharuɗan doka ba, kamar yadda sashi na 11 na dokar CBN ta shekarar 2007 ya nuna. Shugaban ƙasa yana da ikon ya soke naɗin gwamnan CBN, amma sai kashi 2 bisa 3 na 'yan majalisa sun mara masa baya. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.